Don Allah samari, ku dinga wanka. Haba, ka shiga adaidaita sahu da mutum amma kamar zai kashe ka da wari? Haba, ka ga matashi har matashi amma sai wari? Wannan wane irin abu ne? Hawa adaidaita sahu ko wahala? Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da mutane ke wallafawa a kafafen sada zumunta bayan sun sha artabu da masu wari a cikin adaidaita sahu ko kuma mota haya. A koda yaushe dubban mutane suna amfani da napep wajen zuwa kasuwanni, wajen aiki da kuma makarantu. Amma wannan matsalar na warin jiki na ci gaba da zama babban abin ƙorafi a tsakanin al'umma. Duba da wannan yanayi da muke ciki na zafi. Wani lokacin warin zufa ne bayan ɗaukan dogon lokaci ana aiki a cikin rana. Wani lokacin kuma rashin amfani da sinadaran gyara jiki ne yake janyo wannan matsalar. Wani lokacin kuma rashin tsaftace tufafi ne ko kuma ƙin amfani da sinadarin ƙamshi a jiki. Wannan yanayin na sawa da zarar mutum ya shiga abin hawa sai yanayin gaba ɗaya ya canja. Wasu fasinjojin kuwa har ta kai ga sun rasa natsuwa a cikin abin hawan. Wasu kuma su riƙa ɗauke numfashinsu har su isa ga inda suke so su je. Sai dai kuma ana ci gaba da jefa laifin tsakanin maza da kuma mata. Su matan suna ganin cewa maza sun fi wari a jikin adaidaita sahu, inda a gefe guda kuma wasu mazan suna ganin cewa mata sun fi wari a cikin adaidaita sahu. Shin kun taɓa hawa napep kun haɗu da masu irin wannan warin? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section.